To gaskiya da ni da takwarana gwamnan jihar Gombe ba mu ji daɗi ba. Mun haɗa kai mun ga cewa mun ba da dama a yi wannan, tunda abu ne da ya yake hakkin gwamnatin tarayya. Kuma mun yi magana da sarakunanmu da talakawanmu cewa ga arziki ya zo tun lokacin da marigayi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya ƙaddamar da shi. To a gaskiya abin yana tafiya haka haka. To a gaskiya na yi godiya, mun yi godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma shi wannan gidauniya na tsohon shugaban ƙasar Najeriya, mai gidana Goodluck Ebele Jonathan, wanda suka haɗin gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya reshen wato sarrafa ayyuka, wato UNDP, da kuma wayansu masu ƙungiyar ideas, wato ra'ayoyi na duniya, da kuma gwamnatin wato Gambia, wanda suka sarrafa wannan ƙaddamar da wannan taro na farko na sashen Asiya, wato ƙasashe masu matsaloli wanda suka shafi wuraren da suke bushe a nahiyar Afirka. To masana masu ilimi sun tattauna akan sarrafa wato harkan gwamnati da kuma shugabanci da kuma tsammanin abubuwan da suke kawo wayannan abubuwa. Mu a matsayinmu wanda muke gwamnoni ne, wato a tsakiya a jerin tsarin gwamnati a kowane ƙasa, bayan na tarayya sai gwamnoni sai ƙananan hukumomi, mun ba da namu tsokacin abubuwan da yake kawo wayannan abubuwa. A ganinmu rashin gwamnati ne mai ƙwari kuma da yadda da juna, da kuma yadda shugabanci yake kasancewa na son kai da rashana da kuma abubuwan da ba su wuce irin waɗannan abubuwa ba, wanda tun fil azal ba a fitowa a zaƙulo mutane wanda za su yi aiki, rashin ma mutanen da kuma rashin kishi da sauransu. To mun gode ƙwarai, tun zuwan mu dama muka yi tsari na wato haɗin kai tsakanin maharbanmu, zaratanmu da masu kishinmu, matasa masu ƙarfi wanda suka san lungunanmu, suka san dajunanmu, suka san saƙunanmu da kuma koramanmu, da kuma su sojoji da 'yan sanda da rundunar civil defense, yadda muka yi haɗaka wajen ganin cewa mun kare hakkin talaka ko ina yake. Mun fara samun wannan matsaloli daga ƙaramar hukumar Toro, ya koma Ningi, ya dawo Tafawa Ɓalewa, amma duk wannan haɗin kai mun shiga dajunanmu mun ga cewa an ƙwato mutane kuma an kori wayannan mutane a wani sa'i. Kuma yawanci Allah yana ba mu nasara. Ko gefen Azare da sauran wurare su Jama'are da aka yi, muna sa ido kuma mun sa mutane zarata da suke sa ido. Kuma a gaskiya za mu yi godiya wa Allah, shi yake kawo zaman lafiya kuma wa al'ummarmu. To yanzu ya koma dama Alƙaleri shine ginshikin wuri da akwai arziki. Tunda muka sa yarjejeniyar za a yi siminti wanda ƙiyasin kuɗin ya kai dala biliyan 1.500, kuma muka je da mai martaba Sarkin Bauchi da sauran shugaba aka fara tone-tone. To muka fara samun addaban wayannan fasa ƙwauri 'yan iska da suke zuwa, da kuma kasancewa ba inda ya kai wurin ma'adanai a jihar Bauchi, kuma ga samun mai da aka yi da gas wanda aka fara. To watakila tsammanin mu shi yasa suka daɗa hunƙuro wa daga wani daji da ake kiransa dajin Madam, wanda iyakanmu da Jos ne da Plateau da kuma Taraba. Yawancin zama suke a dajin na gefen Taraba da Plateau, tunda su ma suna nesa daga fadan gwamnati kamar mu. To amma mu mun sa zarata, kullum sukan yi shiga, wato hari suke sai su noƙe su koma wurin. Shi yasa suke wajen Dogon Ruwa ta wajen garin da aka na taso daga Duguri, suna so su shigo su hana mutane walwala. To shi yasa kaga muka shiga kwanan nan an yi ba ta kashi sau uku kenan. Amma muna wani shiri da izinin Allah na musamman wanda za mu kafa rundunan sojoji da haɗin gwiwan gwamnatin tarayya da kuma 'yan sanda, mu musu base a wajen, kuma mu kafa, ba za ka yarda ba, har yanzu garinmu ne amma babu ofishin DPO. To za mu gina ofishin DPO tunda wurin ne suka fara fi sa idanu, da kuma Mansur da kuma Futuk, wato babban garin hakimi, yadda za kasance jami'an tsaro suna nan kuma harbanmu kuma za su sa ido. To gaskiya da ni da takwarana gwamnan jihar Gombe ba mu ji daɗi ba.
Mun haɗa kai mun ga cewa mun ba da dama a yi wannan, tunda abu ne da yake hakkin gwamnatin tarayya. Kuma mun yi magana da sarakunanmu da talakawanmu cewa ga arziki ya zo tun lokacin da marigayi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya ƙaddamar da shi. To a gaskiya abin yana tafiya haka haka inda ba mu gane ba. Kuma hakkin talakawa wanda aka ce local content wanda za a dinga yi da mu ba a yi. To an yi tarurruka a Bauchi da Gombe da su wayannan, kuma muna tsammanin cewa gwamnatin tarayya ta numfasa a kai, ta taso cewa za a yi ƙoƙari a yi. Saboda wajen in an ce mai ɗin yana da yawa, kuma za a ƙara rijiyoyi, kuma an fito da shi ba kusa ne da teku inda za a ɗauke shi kawai a ɗanyen mai ba. Dole sai an sarrafa shi ya zama fetur, ya zama gas, ya zama yadda dai za a yi taki da sauransu. Shi ya sa ma mu a jihar Bauchi muka ƙirƙiro abin da ake tare da gwamnatin tarayya, wato Special Economic Zone a Alƙaleri, inda muka ɗauki daji ya kai kilomita 200 wanda zai zama wajen ne za a zo a kafa kamfanoni, a haɗa kai kuma da masu yin siminti. Kaga zai sauƙin yin gine-gine da sauransu, kuma a ba da tsaro na musamman. Shi ya sa muka yi na'am da abin da gwamnatin tarayya take yi, yadda zai kasance mun samu special task force, wato base a wannan wuri, musamman ma a garin Futuk da sauransu.